Jini ɗaya, jini ɗaya, jini ɗaya, jini ɗaya, oh, jini ɗaya, jini ɗaya.
Sani, amma ban tabbatar da nagartar lafiyarka ba, in dai ka bari mai gidanmu ya fito ya tarar da kai a gurin nan.
Haba Salmanu, me kake ganin zan yi da za a iya bari na in ga halin da Zainab take ciki, domin in san a wani hali zan ɗora kaina a kai?
Yadda kake magana, kamar baka fahimci abin da nake nufi ba. Ina nufin ka bar ƙofar gidan nan yanzu.
Yanzu ba za ka iya taimako na ba. Yanzu duk abotan da ke tsakaninmu ba za ta yi ranar da za ka iya taimako na ba.
Ai bari kawai ina ɗan jin jiki ne ma. Ga jikin nata.
Tana tana abin da ta saba.
Abin ta saba. Kamar me kenan?
Tana nan tana kuka da roƙo akan a bar ta koma makaranta.
Ta koma makaranta. Wato ma yarinyar nan bata damu da halin da muke ciki ba ko? Bata damu da baƙin cikin da muke ciki ba.
Malam, me damuwan yarinyar nan da damuwan da muke ciki? Ita damuwan kanta kawai ta sani.
Damuwan kanta ta sani.
Malam, gaskiya ya kamata mu san abin da muke ciki. Kada wani ɓacin rai ya sa mu hallakar da yaranmu. Daga baya mu zo mu aikata aikin da na sani.
Yanzu ya ke ganin za a yi?
Sani, na so a ce ka ɗauki shawarar da na baka. Ba ka ci gaba da ɓata kanka lokaci, ka tafi kawai.
Na tabbata ba za ka ƙi taimakon abokinka ba akan wannan taimakon.
Sani kenan. Kada fa ka manta. Na san da hakan. Na taɗe da ɓoye ma wannan sirri. Ta yaya kake tsammanin a yanzu zan juya 'yan gidanmu baya a kanka?
Na san baka daga cikin waɗanda suka gaji gadon gaba. Wayewarmu ba ta yarda a gaji ƙiyayya ba. Saboda haka ina da imani da kai akan wannan.
Sani, kada ka yaudar kanka.
Zan jira nan da zuwa gobe.
Jini ɗaya ni da ke mun zamo soyayya. Rayuwa inda ke ban biɗar wani abinci.
Bai ki ma canza kaya ba, me ya faru? Akwai matsala. Matsala. Subhanallah. Faɗa min. Yayi Sani. Lalle kina son Sani. To ya zan yi, ɗan uwana ne fa. Idan kawo Ado ya fahimci wani abu, wallahi zai iya illata shi. To yanzu ki je gidan su Fatima. Ni yanzu an aike ni, sai ku tattauna. To shi kenan.
Sai addu'a.
Kai ka sani jiya dai ka ci ni wasa, amma yau ba lalle na bari ka ci.
Yanzu ba ana 5-1 ba?
Ba za ka Lallai zan faɗi ma. Kai. Kai Malam Yade, ya kake yin abu sai ka ce tamkar ɗan Haɗeja ne?
Sannan kuma kai ta shafa, wallahi ba ruwana, kai da abokina Abubakar a yau ne.
Tun da na ga ka garzayo da gudu, na san da akwai zance.
Ka ji ɗan gari. Ai zance gunduma gunduma wallahi.
A, to lasa mana mana.
Kai abokina, wallahi tallahi ina tunanin fa aure zan zo yi.
Aure? Hakan na nufin fa ka shirya ko ka samu wacce za ka aura ɗin.
Ai ba sai ma ka ma faɗa ba, ita ce Bilkisu.
To tsaya ka ji, in faɗa ma gaskiya, Bilkisu tana da wanda take so, kuma za ka sha mamaki. Wataƙila aikin da take a kansa ne.
Ke Bilkisu, na fahimci gidan nan ba wani mai mun wani ɓoye-ɓoye da ƙarya sai ke.
Ka yi haƙuri.
Me yasa ke mun ƙarya ne ma tukunna? Me yasa, me dalilin ki?
Ba ƙarya nake maka ba, duk yawancin abin da nake faɗa maka gaskiya ne.
Kenan.
To wai kai ma banda abu kuma me yasa kake ɗaukan zancen yara a ƙarya?
Ai ta ce fa, ko ban da ikon tambayan ta, ko in tuhume ta.
To ni na ga ni ma ƙaryan nan ina maka.
To me kuma kawo wannan magana? Ke, Bilkisu, tashi ki tafi.
Au, ko in gaya musu irin ƙaryar da nake maka ne?
Ha, wai me kawo wannan magana ne Salma? Ki yarinya bace? Abu da muke shi ma ko ki kwashi dole duk kin gaya mata da abu da muke na sirri da abu da muke na wannan. Haka ake yi? Kan yarinya ne? Tsakanina da ke sai ta ji.
Kai? Me yasa ka kai maye ne wai? Me yasa ka fiye naci?
Ka yi haƙuri.
Ka ɗan da Allah ka gama da ni.
Ke? Me kike shirin yi ne?
Zai iya bugunsa fa.
Bashi ya dawo hayyacinsa. Hakan shine gatarsa.
Ka sani, hakan da nake maka gata ne. Kuma ko na yarda da soyayyarku, aure ba zai yiwu ba a tsakaninku. Shiga ganta.
Haba Sani, me yasa baka jin magana ne? Ina so ka sani wannan taimakon da na maka shine kaɗai taimakon da zan iya maka a yanzu. A matsayina na abokinka, ɓoyayyen abokinka da ba a sani a gida ba.
Jini ɗaya, jini ɗaya, jini ɗaya.
To Zainab fa?
Jini ɗaya.
Ina fargabar sanar da kai gobe a matsayin abokin gaba za ka kalle ni.
Me kake nufi? Me yasa so yake ƙoƙarin zama ƙiyayya?
Jini ɗaya, jini ɗaya, jini.
Na faɗa maka dai, wannan abin da ne shine kaɗai abin da zan iya maka a yanzu. Saboda da babanmu ya fito, wallahi zai iya illata.
Salman, har yanzu baka bani amsa ba.
Ina so ka sani, gobe ba za mu iya tsaya kamar haka ina maka magana cikin salama ba. Amma ina maka albishir, wataƙila gobe ka iya ganin Zainab a makaranta. Shi ne kaɗai abin da zan iya gaya maka.
Me kake nufi?
Na san dai za ka so ganin Zainab gobe a makaranta ko? Amma kada ka sake yin kuskuren da ka ƙara yi.
Har iyayenmu su ganka.
Na faɗa maka je malam, idan har baka janye wasu abubuwan ka maye gurbin ka ba, to rayuwa za ta yi mana nadama nan gaba.
Jini ɗaya, jini ɗaya.
Haka ne. Sai dai kin san wani abu guda ɗaya. Ban san a gane cewa ni na saki gabar da muka gada a gidan nan. Ban san a gane cewa haka.
Amma malam gaskiya gaban nan yana bani mamaki. Ta yaya za a mai da gaba ne har ta zama abin gado a rayuwarmu?
A gurinki kenan. A gurinki take ba wani abu ba. Amma kin gani a gurina wani abu ce. Kin gani? Kuma idan har na saki kari, na saki gabar nan, a nawa ganin kamar na watsa mu zuri'ar mu ƙasa a idanu.
Malam, shi yasa za ka karɓi laifin mutuwar Malam Tanimu ko da dai ba kai ka kashe shi ba?
Wallahi kuwa, saboda ina son su ji ɗacin abin a cikin zuciyarsu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam. Gaskiya malam ya kamata yarinyar nan a ba ta dama. Ita ma da za ta samu ta samu farin ciki a rayuwarta ta koma makaranta.
Kin ganki? Kin ganki? Ke in kika nace akan abu ko? Shikenan. Na yadda zan yi abu ɗaya. Amma da sharaɗi. Kina ji na ko? Amma billahi allazi la ilaha illa huwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in na ga tsinannen yaron nan a ƙofar gidan nan wai ya zo gurin yarinyar nan da shegen kafa kamar lauje, to na fasa. Kina ji na ko? In na kuskura na ga yaron nan ya zo ƙofar gidan nan gurin yarinyar nan, to na fasa. Kina ga miki.
Malam, haƙuri za ka yi. Da mu sa yarinyar nan cikin halaka, cikin damuwa, ai gara ka yi haƙuri ka cire wannan ƙudurin da kai a cikin zuciyarka.
Ki mun shiru.
Soyayya ta jini ɗaya, yau ta haɗa mu da ni da ke mun zama ɗaya. Babu kamar ba soyayya.
Bilkisu.
Na'am.
Baki fa ci abinci ba.
Na ƙoshi.
Na ce miki kina son Sani, amma kin haka.
To ya zan yi? Dan Allah ki faɗa min yadda zan yi.
Jini ɗaya ni da ke mun zamo soyayya. Rayuwa inda ke ban biɗar wani abinci. Ji sanyayyar muryar ki na yaye mini kunci. Jini ɗaya ni da ke maka zamto. In babu ke nima babu ni, dole zana mace.
A'a, yaya Sani, murnar me kake yi?
Zainab za ta dawo makaranta.
Ta warke ne?
A, ta warke mana. Kin ga idan za ki ki zo mu tafi tare, idan ba za ki ba kuma kin ga tafiyata.
Su ƙara haɗuwa da jininka. Sai dai an ce ka cire ka a makaranta. Ashe ba haka ba ne.
Me kake so ka ce?
Abin da ke son ce, me dalilin dawowa da kan wannan makarantar?
Makarantar danginku ne suka gina ta?
Kai! Shiga taitayinka, ƙasar gumin zaki ke gabanka.
Zaki? Waye zakin? Kai ne zakin? Ka ce min kana son ka gwada jaririyar jarumtarka a kaina. To bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Ko ubanka bai yi nasara akan ubana ba.
Iyayen mu ka ce, ga ka a hannuna, mu zuba mu gani.